إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya ƙara dawo da mu wannan rana mai albarka, rana ta Talata, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum Kado FCT Abuja. A yau muna 4 ga watan 6, shekara ta hijira tana 1447, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 11, shekara ta 2025, a inda za mu ci gaba da karatun da muke yi, karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata. Insha Allah za mu ɗaura inda muka tsaya insha Allah. Masu bibiyan mu a littafi ko a karatu, in ba manta ba, muna babin da yake magana, ko kuma mun gama babin da yake magana akan irin tufafin da ya kamata a yi sallah da shi, irin tufafin da ya kamata masallata su yi sallah da shi. Mun gama wannan babin. Yanzu za mu shiga babi na kusa da ƙarshe a cikin littafi, babin da yake magana kan akhta'uhum fi amakin salati. Akhta'uhum fi amakin salati, kurakuran da mutane suke yi a guraren sallah, a guraren da ake yin sallah, kurakuran da mutane suke yi a ciki. Wa'inne gurare ne ya kamata a yi sallah in lokacin sallah ya yi, wani guri ne bai dace a yi sallah ba ko da lokacin sallah ya yi? Shi ne a yanzu abin da za mu ji insha Allah. Mala ya ce mana as-salatu fi wa ala amakin allati biha tasawirun wa zakharafatun. Yana daga cikin guraren da ba a son a yi sallah a gurin, a ciki ko a kai, shine guraren da akwai hotuna da kuma zakharafatun da kuma tazayin, wato ado, kwalliya wanda ya yi yawa misali a cikin masallaci. Gurin da akwai kwalliya sosai, kwalliyan ya yi yawa, da kuma gurin da akwai hotuna, hotunan na abubuwan da suke daskararru, ba hoton abin da yake rai ba. Hoton abin da yake da rai haramun ne, wannan haramun ne, baya halasta a inda ake sallah misali a sa wani abu mai rai a yi hoto a yi sallah ta gurin shi. Hotunan abubuwan da suke daskararru kamar bishiyoyi da duwatsu misali da ire-irensu. Sai mala ya ce karihal ulama'u salata ila amakin allati biha suwarun. Lalle malamai na wannan yana da ɗan matsala ne, wannan ya fi shi amma kuma ya ɗan abin nan ya yi ƙasa sosai. Na'am. Sai malam ya ce karihal ulama'u salat ila amakin allati biha suwarun aw ala sajadatin biha tasawirun. Lallai malamai sun karhanta, karhanci na haramci, yin sallah a guraren da akwai hotuna na daskararrun abubuwa, ko kuma a yi sallah a kan kafet ne ko taburma ne ko duk abin da za a yi sallah a kan shi wanda yake da tasawir, wato surori na abubuwa wanda suke misali daskararru, wa zukhrufatin, da gurin da aka mai ado, kwalliyan da ya wuce kima. Wa ghairi zalika, da wani wannan, min al-ashya allati tulhi musalli, daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankalin mai sallah a lokacin da yake yin sallah, wa tukhrijuhu an khushu'ihi fi salatihi, kuma wa'annan abubuwan wanda za su iya ɗaukan hankalin shi a cikin sallan da yake, kuma sannan har ma su fidda shi cikin khushu'i, wato cikakken natsuwan da yake yi a cikin sallarsa. Hujjarsu kuwa shine fa an Anas radiyallahu anhu, domin an karɓo hadisi daga Anas, Allah shi ƙara masa yarda, kana kiraman li Aisha, wato sayyidina Aisha tana da wani sitira ko wani ƙyalle, radiyallahu anha, Allah shi ƙara mata yarda, satarat bihi janibu baitiha, wanda ta ɗan sitirta bangon ɗakinta da shi, wanda ta sitirta bangon ɗakinta da shi, kamar a yanzu misali a wasu gurare, kamar irin labulayen nan da muke sawa a yanzu, wanda ake sawa a ɗakuna. To Nana Aisha ta kasance tana da wani kyalle wanda ta saka a gefen bangon ɗakinta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce mata, amiqi anna iramuki haza, ya Aisha, ki kawar mana da wannan kyallen nan naki wanda kika sa a jikin wannan bangon. Fa innahu la tazalu tasawiruhu tu'ridu fi salati. Hakika wannan kyallen da kika sa wanda yana da hotunan daskararrun abubuwa, ina sallah amma suna bijiro mun a sallata, ina ganin su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam Bukhari. Imam Bukhari shi ruwaito wannan hadisi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an sake karɓo wani hadisi daga ita na Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, kana li thawbun fihi suratun, tace akwai wani tufafin da nake da shi wanda yake da hoto, fa kuntu absuhu, na kasance ina shimfiɗa shi, wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaihi, kuma manzon Allah ya kasance yana yin sallah ta gurin shi ko kuma a kan shi. Fa qala li, sai manzon Allah sai ya ce mata, akhrijihi anni, ya na Aisha, wannan kyallen nan dan Allah ki fidda mun shi, ki fitar da shi a gabana ko ki cire shi a gabana. Faja'altu minhu wasadatayn, yana na Aisha da cike da manzon Allah mata wannan maganan, sai ta ɗauko wannan zanin ko wannan kyallen sai ta maida shi filulluka guda biyu. In sadda da manzon Allah tana shimfiɗa mai yana sallah a kai, ko kuma yana sallah kyallen yana gaba da shi, manzon Allah sai ya ce mata ta fidda shi daga gurin da yake yin sallah. Sai ita kuma ta ɗauke shi sai ta raba shi biyu, sai ta maida shi filo guda biyu. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Imam Muslim wa Nisa'i da Imam Nisa'i wa Darimi su suka fito da wannan hadisi. Wa an Aisha radiyallahu anha, aka dai karɓo wani hadisi daga Nana Aisha, Allah shi fara yarda a gare ta, qalat, take cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tashi, yusalli, yana sallah, fi khamisatin, akan wata riga, za ta a alami, wacce take da hotuna na daskararrun abubuwa kamar tuta haka, za ta a alami, wacce take da hotunan tutoci. Falamma qada salatuhu, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sallame sallansa, qala, sai ya ce, izhabu bi hadhihi al-khamisatu ila Abi Jahm bin Huzaifa, ku ɗauki wannan rigan Wacce take da hotunan tutoci, ku je da ita gurin Aba Jahamin bin Huzaifa, ku je mai da wannan rigan. Wa atuni bi an janiya fa innaha alhatni anifan fi salati. Ku je ku zo min da wata riga wacce ba ta da zane, wacce take ba ta da zanen komai, domin wannan rigan da take da hoton tutoci ɗazun lokacin da nake sallah ta shagaltar da ni wajen kallon wa'annan tutocin, in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mala yake cewa fil hadis o fil hadis hadisai akan wa'annan hadisan guda biyu, karahiyatu salati bi makanin fihi tasawir. Lalle hadisin yana yin nuni da yin sallah gurin da akwai hotuna. Kun ga ai wannan hoton misali na wannan rigan za ta alami tuta ba ta da rai. Asali abu duk wani abun da yake da rai, wanda zai yake da rai kamar ɗan adam da dabbobi kamar su akuyoyi da shanu, wannan haramun ne ma wa'annan hotunan misali su kasance a inda musulmi yake, domin mala'ikun rahama ba sa shiga wannan gurin ga baki ɗaya kamar da muka karanta a baya. Malai yake cewa a cikin wannan hadisan akwai karahiyatu bi amakin fi tasawir, akwai karhancin yin sallah na haramci, yin sallah ko fuskantar gurin da akwai hotuna, aw yushgilu bil musalli, ko kuma duk wani abun da zai iya ɗaukan hankalin mai sallah, min suwarin na daga hotuna, aw zukhrufatin ko kuma wani ado wanda ake yi, au zinatin ko kuma zukhrufatin wasu zanunnuka, au zinatin ko kuma wata kwalliya wacce ta wuce kima a inda ake sallah. Wannan yana nuna karhancin haka. Kamar waɗansu gurare misali a yanzu idan aka je za a ga masallatai an sa musu gwalagwalai da waɗansu abubuwa, misali in ka shiga za ka gani kallo kai wani lokaci wani masallaci in ka shiga misali kallon shi kawai sai ya mantar da kai sallah ka shiga yi. Sai shale ƙasashen Larabawa waɗanda suke da hali irin su Qatar, su Saudiya da ire-iren su misali da makamancin su haka. Za ka ga wani lokaci rubutu ne na ayoyin Alkur'ani za ku gani, amma an yi shi da gold da ruwan zinari da abubuwa, za ka gani suna ɗaukan hankali sosai da makamancin su haka. To shi ne ma'ana yake cewa yin sallah irin waɗannan guraren da kana sallah, sai shali ƙasashen Larabawa mafi yawanci masallatan su za ka gani an yi wannan rubutun a gefen bangogi haka da makamancin su haka. Wani lokaci za ka ga mutum yana sallah kana kallon bangon sai ka kana ƙoƙarin karanta aya ko hadisi da aka rubuta a cikin bangon wanda yake ta gaba. To ba a son a yi shi ta gaba, ko da za a yi sai dai a yi shi misali ta baya ko ta gefe haka, misali wanda ba zai fuskanci alƙibla ba, wanda duk wanda yake baya misali zai ci gaba da ganin shi ta gaban. Wannan shine. Qala al-Izz bin Abdussalam, Izz bin Abdussalam yake cewa tukrahu salatu ala sajadatin al-maza kharafa al-manmi'a, cewa lallai an hana ko kuma an karhanta karhanci na haramci yin sallah a kan dardumomi ko kafet ko taburmai waɗanda aka yi musu kwalliya na fitan hankali, ko kuma wanda suke ƙyalli, wanda aka musu ado da wani abu kamar mai ƙyalli-ƙyalli ko kuma surori haka, an karhanta yin sallah a kansu. Wa kazalika ala rafi'atil ba'iqa, da kuma wani gurin da yake maɗaukaki wanda yake adon shi Ya wuce kima. Wani abun da za a yi sallah misali akai wanda adon shi aka mai ado, adon da ya wuce kima. Wannan abun ya kasance kafet ne, taburma ne, sallaya ne kamar darduma haka da ire-iren su, duka an karhanta yin sallah misali a irin wa'annan abubuwan. Li'anna salata halul tawadi'i wa tamaskun, cewa abin da ake so a lokacin da ake yin sallah ana son lokaci ne na tawadu, ba nuna cewa ka zo da darduman da yafi na kowa tsada misali a cikin masallaci ba, kila darduman ka kai da gol aka yi shi ko da wani abun nan ba. Lokacin da ake sallah ana tabbatar da kai ne kuma ana nuna natsuwa a lokacin da ake yin sallah, babu alfahari a ciki. Wannan yake tuna mun labarin wani bawan Allah cikin musulmanmu, babban mutum ne wanda sun je ADC ɗin shi ɓangaren gwamnati ba musulmi ba ne. Sai aka je sallar juma'a suka ɗan yi latti haka kaɗan. To yana da darduma, to amma lokacin da suka je sun ɗan yi latti, sai suka je sai suka sama liman ya yi raka'an farko, an sake yin ta biyu, ya ga kafin a kawo mai darduma to wannan juma'an za ta wuce shi, kuma ba su samu kafet ko kuma wani abu ba. Kafin a ɗauko mai darduma ɗin misali daga mota a kawo, wannan raka za ta wuce shi, sujada za ta wuce shi da ruku'u. Kawai yana zuwa ya samu kaya rairayi da malum malum ɗin shi fara fat, amma cikin rairayi saboda ya san sallah yake yi da abubuwa misali, makamin shi da kayan shi bai ruɗe shi ba. Kawai ya je ya bi jam'i kawai cikin rairayi, ya yi sallah da wannan farin kayan a cikin wannan rairayi ɗin. A haka aka gama kafin a kawo mai wannan darduma ɗin. Sanadiyan wannan ya sa duk mabiyan shi ɓangaren ADC ɗin shi misali da security ɗin da suke tare da shi wanda ba musulmi ba suka shiga musulunci. Suka ce in har dai za a kasance misali wannan da makamin da yake da shi da irin kayan da ya saka, amma zai je ya turbuɗa wannan kayan da wannan rigan misali abin nan a cikin wannan rairayi ɗin nan misali, to lalle wannan yana nuna abin da yake yi da gaske ne kuma abu ne wanda yake mai muhimmanci. To mahallin shahid abin da sa na kawo wannan ɗin misali shine lokacin da za ka je sallah, to lalle kana gaba da mahalicinka ne wanda yake ya wuce girman duk wani mai girma, ya wuce tunanin duk wani mai tunani a wannan lokacin. Domin ka je ka ce Allahu Akbar, Allah shine ba da shiga cikin wannan abun nan, shiga nan baya, wannan wanda ya fita nan ne abun da ya shiga kamar wani abu ne shiga rigar shi, da ya shiga cikin nan sai ya ɗan fita waje, da sai shiga inda mata suke sallah nan, to zai iya fitowa ne sai ya kakkaɓe rigar nashi. To wannan yake nuna cewa lallai sallah lokacin da ake yin ta ana son mutum ya kasance cikin natsuwa da sanin girman wanda kake gaban shi. Wannan maganan za a same shi a cikin Fatawal Iz, shafi na 68. Qala Ibn Taymiya, Ibn Taymiya yake cewa wal mazhabu alladhi alayhi ammatu ashab, cewa mazhabar da mafi yawancin malamai suka tafi a kai, karahiyatu dukhulil kanisati al-musawwara, wato karhancin shiga wani coci wanda yake akwai surori misali a ciki na abubuwa. Fassalatu fiha wa fi kulli makanin fihi tasawirun ashaddu karahiyatin, cewa yin sallah a irin wannan gurin, wato coci ko masallaci ko duk wani gurin da Za a je a shiga a yi sallah wanda akwai surori misali a ciki, ko kuma adon da ya wuce kima, to lallai an karhanta yin sallah irin waɗannan guraren. Wa hadha huwa sawabul ladhi la raiba fihi, wannan shine gaskiya ko daidai da babu shakka a cikin shi, inji Ibn Taymiyyah. Wannan magana za a sami shi a cikin al-ikhtiyarat al-fiqhiyya min al-fatawa al-kubra, za a samu wannan magana misali a ciki. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa wa amma thawb alladhi fihi suwar aw salib aw yalhi, ko tufafin da yake da surori na abubuwan da suke daskararru, aw salib, ko wani abu wanda yake daskararre, aw yulhi, ko abubuwan da za su iya ɗaukar hankalin mai sallah, fatukrahu salatu fihi wa ilaihi, ana karhanta yin sallah a cikin shi da kuma yin sallah ta gurin wannan abu. Ana karhanta yin sallah a ciki ko kuma a yi sallah ta fiska a fuskanci wannan abun ana sallah, in ji Imamun Nawawi. Wannan magana za a same shi a cikin littafin Majmu'. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar yake cewa wa yustanbatu minhu hadisi Aisha, ai al-hadisi Aisha, ana ciratowa a wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha, Allah shi kara mata yarda, karahiyatu kulli ma yushghilu an salati min al-asbab, cewa an karhanta yin sallah cikin duk abin da zai iya shagaltar da mai sallah a lokacin da yake sallah na laununnuka da kuma ado, wa nuqash wa nahwihi, da zanunnukan da ake yi misali na rubuce-rubuce, duka an karhanta yin sallah a cikin wa'annan abubuwan ko kuma wajen wa'annan abubuwan. Abinda za a iya ɗauka kenan a wa'annan hadisan na Aisha radiyallahu anha. Sai abu na biyu, ittikhadul qubur masajidan, riƙe kaburbura gurin sallah ko yin sallah da ake yi misali na fuskantar gurin kaburbura. Mala yake cewa hada khata'un muntashirun fi mu'zam al-aqatir al-islamiyya. Wannan yana daga cikin kurakurai masu yawa waɗanda ake fuskantar su a cikin ƙasashen islamiyya, ƙasashe na duniya gabaki ɗaya inda musulmai suke, ana fuskantar waɗannan matsalolin. Wa qad hazzarana minhu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi hakika ya tsoratar da mu akan yin sallah irin waɗannan guraren, wa ja'ala hu min asbabil la'ana, kuma ya ce ma waɗannan guraren ko kuma masu yin haka suna fuskantar fushin Ubangiji da la'antan shi. Lima ya tarattabu alaihi min al-mukhalif shar'iyya, saboda kasancewa hakan ya saba ma addinin musulunci. Ban sani ba ko akwai Sokotawa a nan. Na ji an ce kabarin Usman bin Fodiyo, ko gobe ka je za ka samu mutanen da akwai malaman da suka je ma suka zauna a gurin. Kawai duk wanda ya zo misali za su je su bauta ma wannan kabarin da sauran shehunan da suke wannan area. Akwai shehunai da yawa wanda ake kusan kullum ana kai musu ziyara daga gurare har ƙasashen waje. Ana zuwa a ziyarci kabarin, wasu su yi sallah a gurin, sannan kuma su ɗaga hannu su ci gaba da roƙon shi. A yanzu ban taɓa gani ba, ban taɓa zuwa ba dai ba, ban taɓa gani ba. Amma kila in akwai Sokotawa wanda suke area gurin, kila za su iya tabbatar mana da maganar gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Haka na ji ana wa'annan maganganun har yanzu in ka je Kubbare Inda kabarin sai Usman bin Fodiyo yake, har yanzu za ka sama wa'insu ƙasan nan gabaki ɗaya za ka samu wanda suke zuwa su je su ziyarci wannan kabarin kuma su ci gaba da sallah a gurin, kuma a ƙarshe su ci gaba da roƙon shi suna da matsala kaza da kaza da kaza da makamantan sa. To bari mu ji me ya hukuncin shi da ire-iren su waɗanda ake zuwa, kamar yanzu misali a nan Najeriya akwai shekaran da wasu suka je Senegal, ƙasar Senegal, wajen bautan kabarin Shehu shi ma Kaulaha, akwai masu zuwa ziyartar wannan kabarin shi ma. To duka waɗannan abubuwan bari mu ji me hukuncin su a addinance, me hukuncin su za mu je a yanzu. Wasu suka je za su yi sallah su yi alwala kamar yadda aka je masallacin Madina inda manzon Allah yake kwance, a shiga a yi sallah, sannan kuma a je gurin kaburbuwar manzon Allah misali a yi mai sallama a wuce a ci gaba da yin ibada wacce take shar'iyya misali a gurin. Wasu suna ɗaukar wannan abubuwan hatta shehunnai da wa'insu mutane salihai ana musu haka. Bari mu ji me hukuncin shi a addinance. Bayan Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, qalat take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, fi mardihi allazi lam yaqum minhu, wato a rashin lafiyan da yayi na ƙarshe daga kanshi ya bar duniya wanda bai tashi ba, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan magana kenan, yake cewa la'ana Allahu Yahuda wan nasara, Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasarawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajidan. Saboda me yasa Allah ya tsine musu? Saboda sun riki kaburburan annabawansu gurin sallah, sun riki kaburburan annabawansu masallatai da guraren sallolinsu. Shi yasa Allah ya tsine musu, Allah ya la'ance su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo wani hadisi daga baban Hurairah, Allah shi fara masa da inda yake cewa qatala Allahu Yahuda, lallai Allah madaukakin sarki ya tsine ma Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajidan. Saboda mai Allah ya tsine musu? Saboda sun riki kaburburan annabawansu gurin sallolinsu, shi yasa Allah ya tsine musu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad su suka fito da wannan hadisi. An sake samu wani hadisi wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah shi kara mata yarda, qalat take cewa lamma kana mardun nabi sallallahu alaihi wasallam tazakara ba'd nisa'ihi, lokacin da rashin lafiyar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tsananta, wa'insu da cikin matayen shi sai suka tunatar da junansu kanisatu bi ardi habashati yaqulu laha yuqalu laha, da wata cocin da take a ƙasar Habasha wacce ake ce mata Mariya, wacce ake ce mata Mariya. Wa qad kanat Ummu Salma wa Ummu Habiba, wanda ya kasance Ummu Salma da Ummu Habiba qad atata ardul habashati fa zakarna min husniha, wanda su wa'annan matan manzon Allah tsira da amince Allah su tabbata gare shi sun je ƙasar Habasha kuma sai suka ambaci wannan cocin matuƙar kyau da take da shi. Wata sawuri ha qalat, da kuma yanda aka tsawarta wannan coci din na aka ƙawata ta da zane-zane da kuma aka mata drawing masu kyau a cikin wannan coci din. Faƙalat sai ce farafa annabi sallallahu alaihi wasallam ra'asahu, manzo Allah na cikin rashin lafiya fa sai ya ji wa'annan matan shi guda biyu suna ta ba da labarin wannan cocin, yanda aka ƙawata shi a ƙasar Habasha, yanda aka gyara shi. Sai manzo Allah sai ya ɗaga kanshi, faqala sai ya ce ula'ika idza kana fihim rajulun salihun banu ala qabrihi masjidan. Sai wannan cocin da kuka gani, Shi ne ko kuma ire-iren shi ne cocin da in aka samu wani mutum nagari a cikin wa'annan al'umma ɗin misali, sai su gina masallaci a kan shi. Summa sawwaru tilka suwar, sannan sai suka yi hotuna, suka ɗauki hoton wa'annan surorin, ula'ika shirarul khalqi inda Allah. Sai manzo Allah ke musu to wa'annan mutanen su ne mafi sharrin halittan Allah yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama. Wal ahadith fi zalika kathiratun. Mala yake cewa ku sani hadisai a cikin wannan magana suna da yawa. Ai muna da misalai a cikin Alqur'ani mai girma. Can cikin suratul Nuh, ba Allah yana cewa Annabi Nuh lokacin da ya kira mutanen shi game da barin bauta ma Yagusa wa Ya'usa wa Suwa'a, ai mutane ne na gari da suka mutu, sai mutanen sai suka dunga gina guraren bauta a inda suke, kuma sai su yi hoton shi su bari a wannan gurin a inda ya rayu, a inda yake zama yake koyar da wannan addini din misali. To sai su gina masallaci a gurin, sannan kuma sai su hoton wannan salihin bawa din misali, ci gaba da bauta mai a wannan gurin. To shine manzo Allah ce musu to wannan su ne mafi sharrin mutane a ranar tashin alkiyama. Mutanen da mutum zai mutu, bayan ya mutu sai a yi hoton shi, bayan an yi hoton shi sai a dunga saka shi a inda ake bauta ko kuma a gida misali, a sa hoton shi misali, kana shigowa kan sai ka ga hoton wannan mutumin, ana tunanin ko salihi ne ko kaza. To manzon Allah ya ce duk wanda yake da wannan ɗabi'a din a ranar tashin alkiyama zai tashi a cikin mafi sharrin mutane. Allah ya fushi da mutum. Allah ya kare mu. Mafi yawanci kurakuran da mutane suke yi na sagale hotuna a gidaje da abubuwa, to duk wanda yake son ya gama da duniya lafiya, to lalle mu ce ya daina wannan abun nan. Wannan abu zai ƙara nuna mana yana daga cikin abubuwan da ya sa Allah yake zare albarka a ma'aikatu da gurare masu yawa, duk da yake akwai ɗan fa'idan da yake kawowa. Wa'annan hotunan da ake sagalewa, mala'ikun rahama ba sa zuwa gurin. Gurare ne gabaki ɗaya Allah sai ya zare albarkan gurin misali, sai ya bar saboda wannan hotunan da ake sagalewa. To a gurin aiki in kai ma'aikaci ne ba za ka iya cire wannan ba misali saboda dokan ƙasa ne da abubuwa, to a gidanka lallai ka yi ƙoƙari ka guji wannan abu in kana son ka zama da duniya lafiya kuma ka tashi da imani ka gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Wannan hadisin da manzo Allah ya faɗi wannan magana din za a same shi a cikin Tahdhirus Sajid li Albani, za a samu wajen tsoratar da masu ma wani Allah sujada daga da Allah madaukakin sarki ya halicce su da shi. Wa qad ittafaqa al-mazahib al-arba, mala yake cewa haƙiƙa mazhabobi guda huɗu sun ittifaqi ala tahrim ittikhad al-qubur masajidan, akan cewa a riƙi gurin wani kabari yin sallah. Bal inna minhum man sarraha bi annahu kabiratun wa ilayka tafasil al-mazahib fi dhalik. Sai akwai ma daga cikin mazhabobi wanda suke cewa wannan yana daga cikin manya-manyan kaba'irai waɗanda Allah madaukakin sarki yake fushi da masu wannan abun nan saboda wannan hadisan da suka wuce, kamar yanda za ku ji a wayannan mazhabobin. Mazhabul Hanafiya, mazhaban Abu Hanifa sun ce karahiyatu tahrimiyya, wato karhanci na haramci, wato haramun ne yin sallah a kabari ko kuma a yi sallah a gaban kabari. Qala Imam Ahmad tilmizu Abu Hanifa, shi kuma Imam Ahmad ɗalibin Abu Hanifa, la nara ay yazadu ala ma kharaja min al-qabr wa nukrahu ay yukhassisa aw yaqina aw yaj'ala indahu masjidan. Cewa la nara, ba ma gani, ay Yuzada ala ma kharaja min al-qabr, cewa da a ƙara da abin da ya fice daga cikin kabari, amma an karhanta, muna karhanta cewa da a mai da wannan gurin taksisi, wato wani guri ne na musamman wanda za a ci gaba da yin sallah a wannan gurin. Kamar yanzu yadda kabilu da yawa za ka gani suna binne mamatansu a cikin gidajensu ne, kuma har waɗansu daga cikin musulman namu suna sun ɗauki wannan abin ba daidai ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Daga ciki hatta ƙasar nan hakan ya faru. Shugaban ƙasa wanda Allah ya ma rasuwa, Buhari, Allah ya ji ƙanshi, an binne shi a gidan shi shi kaɗai, ba binne shi misali a abun nan ba. To a nan gidan nashi, in ba sa'a ba, ba mu sani ba ta baya ne ko ta ina ne, abin da ake gudu kada misali gaba ko ‘ya'yan shi ko jikokin shi misali wasu su koma misali suna bautan wannan kabarin misali a cikin wannan gidan. Yana daga cikin abin da ya kamata misali, komai girman ka, komai abin nan, in dai kai musulmi ne, Allah ya riga ya zara wannan ruhun, a je a saka ka a cikin makabartar musulmai, ko ka samu rahaman wa'insu ma salihan mutane a cikin wannan kabari, a cikin wannan makabartar. Amma a je a keɓe ka misali, a saka ka daga kai sai aikin ka misali kai kaɗai misali ko a cikin gidanka, ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba a haka a addinance. A kai ka inda ake binne ɗan uwanka musulmai, waɗanda kamar yadda Allah aka haife ka kai kaɗai ka zo, ba ka zo da komai ba, ran da za ka koma ga Allah shi ma za ka koma ga Allah kai kaɗai ne, duk abin da ka tara da mulkin da kake da shi ba za ka tafi da shi. Wannan ka bar shi, wa taraktu ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, ka bar shi a wannan duniyan da ka zo ka same shi a ciki. To inda tunani kana da wata matsayi, kana ga menene in ka mutu za a iya yin irin wannan, ka rubuta wasiya ka aje, ko ka mutu a ɗauke ka kai ka makabartar musulmai inda musulmai suke a binne ka. Wannan shine abin da ya fi maslaha. Muna fatan Allah ya ƙara ganar da mu, Allah ya ɗora mu kan daidai. Sai mala ci gaba da faɗi cewa qala Imamu Ahmad fa mazhabul Malikiyya, Imamu Malik shi ya tafi ala tahrim, wato cewa haramun ne qat'an a yi sallah kan kabari ko kuma a fuskanci kabari a yi sallah. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi yake cewa qala ulama'una, cewa malamanmu suna cewa wa hadha yuhramu alal muslimina, a wannan din haramun ne game da musulmai, ay yattakhidhu qubur al-anbiya'i wal ulama masajidan, cewa su riƙi kaburburan annabawa da kuma salihansu ko malamansu wato gurin sallah. Wannan magana za a same shi a cikin a tafsirin Qurtubi, tafsirin littafin Imam Qurtubi, za a sami wannan magana a ciki. Wa mazhabu Shafi'iyya annahu kabiratu, shi kuma Imam Shafi'i ya ce wannan yana daga cikin manya-manyan laifukan da ake ma Allah, wanda duk mutumin da ya mutu a wannan halin to ana tunanin ba zai iya samun rahaman Allah ba, in ji Imam Shafi'i, inda yake cewa qala Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar al-Haythami yake cewa al-kabiratu salisa, wato kabira ta huɗu, warrabi'a da ta uku, warrabi'a da ta huɗu, wal khamisa da ta biyar, wasadisa da ta shida, wasabi'a da ta bakwai, wal thamina ta takwas, wa tis'un ittakhadhu al-qubur masajidan, da kuma ta tara wato ɗaukan gurin masallatai ko kuma kaburbura gurin sallah, wa iqadu sarji alaiha, da kuma hura wuta ko kuma kunna fitila a kawai na kaburburan, almasabi wa shumu wa ittikhazuha asas aw sanan, da kuma rikinta misali abun bauta, wa tawaf biha, da kuma aje a yi mata tawafi, wa salamiha, da kuma yin mata sallama, wa salati ilaiha, da yin sallah a gare ta. Wannan jika inji Ibn Hajar al-Haythami Wannan yana cikin manya-manyan kaba'ir. Wa mazhabul Hanabila at-tahrim, su ma Hanbaliya sun ce lalle haramun ne. Wa mazhabul Hanabila tuhram, bal inna ba'dhum dhahabu ila butlan salati mutlaqan. Wai su ma daga ciki sun ce duk wanda ya yi sallah akan kabari ko kabari na gaban shi, to lalle bai da sallah ma kai tsaye. Malam Ali, lokacin kina sallah ne ba? In yayi a zuwa kira sallah, maganan tana da yawa a wannan. Sai mu gani an kira sallah mu ko za mu yi akai ƙarshen.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na bari mu samu gurin matsaya. Qala Ibn Qayyim Jawziya yake cewa wa ala hadha fihi wa ala hadha fayuhdamu al-masjid idza buniya ala al-qabr. Akan wannan ana iya rushe masallaci in har aka gina shi akan kabari, kama yunbasul mayyit idza dufina fi masjidin, kamar yadda ake aje a tono da gawa ko mamaci in har dai aka binne shi a cikin masallaci. Nassa ala zalika Imamu Ahmad. Imamu Ahmad shi ya kawo wannan nassin misali a haka wa ghairihi domin sa. La yujtama'u fi dini islam masjidin wa qabr. Yake cewa Ibn Qayyim yake cewa ba a hada masallaci da kabari a cikin addinin musulunci. Bal ayyuhuma tara'a ala al-akhar muni'a minhu. Duk wanda ya zo ya sami wani a cikinsu, to ana hana ɗayan, ko kuma wanda ya fi muhimmanci a cikinsu, to ana rinjayar da wanda ya fi muhimmanci a cikinsu. Wato abin da ake nufi yanzu misali, in akwai wani gurin da dole ne a yi masallaci a gurin, kuma akwai wanda aka binne a gurin, to dole ne a je a fitar da shi wanda aka binne din misali, a maida shi wani guri domin ya bar gurin. Wa kana al-hukmu sabiq, kamar hukuncin da ya wuce na baya. Qala Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab wanda yake bin masaban Hanbaliya yake cewa hadha al-hadith, wato wannan hadisi, ai hadisi Aisha tsaniya, hadisin Aisha na biyu, yadullu ala taharimi bina'il masajid ala quburi salihin, yana yin nuni cewa da yin hani akan gina masallatai akan kaburburan mutane da suke nagari, wa tasawiri suwarihim fiha, da kuma yin mutumin mutuminsu a cikin shi wannan masallacin ko kuma inda ake wannan ibada ɗin, kama yaf'aluhu nasara, kamar yanda masu bin addinin nasara suke yi da Yahudawa. Wala raiba ay yakuna kullu wahidin minhuma muharraman ala al-infiradihi. Ba ma haka ba, babu shakka kai kowanne abin nan daga cikinsu, babu shakka kowanne sai dai a raba shi da ɗan uwan shi, ya kasance in ma masallaci ne to shi masallaci ne shi kaɗai, sallah kawai ake a guri, ko kuma in makabarta ne ko kuma kabari ne to ya kasance yana zaman kanshi ne a gurin, ba a sallah a gurin. Wannan magana za a same shi cikin Alfata, littafin Fata za a sami wannan magana. هذا ما ذهب إليه الأئمة الأربعة، akan haka wannan mazhabobi guda huɗu suka tafi a kai, fi hukumi bana'il masjid ala al-qubur aw ala al-qubur, akan gina masallaci akan kaburbura, wattikhaziha masajidan, da riƙe da kaburburan gurin sallah ko gurin yin sujada, sawa'an kana al-qabru inda al-qibla aw khalf al-musallin. Wannan kabarin ya kasance daidai yake yana a alƙibla inda ake kallo, ko kuma yana bayan masallaci ne, bayan inda ake sallah. Aw an yamin aw an yumnihim aw shima'ilihim, ko kuma yana ta hannun damansu ko kuma hannun hagunsu. Ma lam yufassal bainahuma fasil yufariqu bainahuma tafariqan wadihan, matuƙar ba a raba wannan kabarin da masallacin ba rabawa wacce take a bayyane, ma'aluman wacce take bayyane, ka tariq wa ghairihi, kamar a ce akwai hanyar da ta raba wannan masallacin da wannan kabarin. Wa yabqa lana as-su'al, yanzu abin da zai rage mana tambaya, man hum tashaqqaquna ilayhi ruqabul musallina wa huwa, cewa su waye ne wa'inda ake nauyin masu sallah suke komawa a kansu. Shine mala ya ce wa huwa, ga su kamar haka. To wannan maganan tana da ɗan yawa, ita ma kusan shafi ɗaya ne da wani abu, kuma gashi lokacin sallah yayi. Ina tunanin za mu samu matsaya a nan. Misali in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba a kan hukumar salati fil masajid allati biha quburun, akan hukuncin sallan yin sallah a cikin masallacin da akwai kabari a ciki. Me hukuncin yin sallah din misali a ciki? Za mu tashi a wannan gaban Allah ya kai mu sati mai zuwa. Ina fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke ji. A yanzu in akwai mai tambaya ko ƙarin bayani sai ya yi kafin a yi kama insha Allah.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Tambaya ta shine kamar wajen da aka bizne mutane ya daɗe ba a sani ba, sai an je an aza masallaci a wurin. Kamar wurin ya daɗe ba za a iya gane ko akwai makabarta a wajen.
Na'am.
Sai an je an kafa masallaci a wajen, ya yake, ya hukuncin zai kasance to?
Eh, in an kafa ba sani ba, ba wani abu. In dai ba sani ba ne misali, ba san da an binne mutane a gurin ba aka zo aka yi masallaci a gurin. To babu laifi wannan. Babu laifi, amma kuma masallacin ba an yi shi ba ne kila don wani an binne wani babban mutum a gurin ba. Abin da ake tsoratarwa sosai a ciki shine a gina masallacin misali, especially a ce akwai wani babban mutum ko malami ko wani mai wani mulki ko wani abu wanda ake girmamawa ya mutu, sabar mutanen da suka ɗauke shi sai a je a gina masallaci a gurin, kamar yadda mutanen Ashabul Kahfi suka yi. Me suka yi lokacin da wa'annan samarin Zamanin su duka ya canja, duka mutane suka koma gabaki da ana bauta ma gumaka da abubuwa da sarakuna, ana bauta ma wannan sarki wannan garin. Wasu samari, Qur'ani karan kanshi bai tabbatar da iyakan adadin su ba, amma wasu suna magana bakwai ne kamar da Qur'ani ya kawo, suna salasatun rabi'uhum kalbuhum kaza kaza har saminuhum kalbuhum misali zuwa ƙarshe. A ƙarshe da suka yi shekara 310 suna kwance a wannan ramin na wannan duwatsu, Allah ya maido da ransu, suka zo suka gama duniyan ta riga ta canza gaba da mutanen da suka sani da ba su ba ne da makamancin su haka. Dan uwan nasu da suka tura ya je ya sayo musu abinci, da ya dawo ya faɗa musu ai wannan sarkin ma ya mutu tuntuni, yanzu ma wata al'umma ce ma wanda ma misali shi ma bai san irin ta. Su ma mutanen sun ga dai irin wani abun nan dai gashi nan. Suka biyo su suka zo wannan kafin wannan ramin dutse kogon ɗin suka zo suka same su suna tare da karensu misali da makamancin haka ne gaba ɗaya. Da wannan ɗan uwan nasa yana dawowa ya shiga cikin wannan ramin, kawai Allah ta sake karɓar rayuwarsu dukan su. Daga nan mutanen garin suka ce waɗannan mutane salihai ne, bayan Allah ne, mu riƙi gurin a je a maida gurin masallaci a ci gaba da zuwa gurin ana sallah. Abin da suka maida su kenan. To shine babban abin da ba a so. Wani ya mutu don ana tunanin darajar shi da abubuwa misali kamar Yahudawa suke yi ko Nasara, sai a je kabarin shi a dinga bauta ma kabarin shi. Shine abin da ba a so. Amma in an je an gina masallaci a inda an taɓa binne wani ko an taɓa yin makabarta kuma waɗanda suke gurin ba su sani ba, wannan Allah ba zai kama su da abin da su sani. Duk da yake ma akwai malaman da suke cewa idan aka samu matsi na gari, wuri ya yi karanci da abubuwa misali, in makabarta ta kai shekara 40, inda aka binne mutum ya kai shekara 40, za a yi gini a kai ko kuma za a yi wani abun nan misali, akwai suka ce haka misali a ce. In aka samu matsin misali na wuri da makamancin sa kamar da ake. Ina fatan Allah ya ƙara abin da ga wannan abu da ya tambaya da shi.
Malam, ina da tambaya. Tambaya na shine akwai wani abokina wanda ya babansa ya rasu ba daɗewa.
Na'am. Na'am.
So dama kafin ya rasu a gidan akwai masallaci, gidan babba ne sosai.
Na'am.
Akwai kamfani ma a gefen gidan, duk haɗe yake da gidan.
Na'am.
So bayan ya rasu, to 'ya'yan shi ba su nan, 'yan uwan shi kuma sai suka, duk da 'ya'yan ba su haka ba, 'yan uwan sai suka binne shi a cikin gidan a kusa da masallacin. To yanzu an zo an yi dai, ana ta ja'in ja dai, daga baya an zo yanzu an yi rabon gado. To sai kuma gadon wurin ta inda baban yake sai faɗo hannun 'ya'yan. So sai aka zo ana maganan ko za a cire shi a mai da shi makabarta. So abokina yake tambaya na haka, na ce min ni gaskiya ban da sanayya ga ya menene hukunci da musulunci ya kawo a cikin a cire mutum haka a mai da shi kabari. To me hukuncin cire shi a wurin nan? Saboda na ɗaya yana cikin gidan, na biyu kuma akwai masallaci ba nisa da wurin, so da cikin gidan ne gaba ɗaya compound ne yana da girma. To akwai masallaci kuma yanzu wurin ya faɗo cikin gadon yara, so kuma kabarin yana nan, kabarin babansu. To kuma suna tunanin cire shi a mai da shi makabarta. To shi yasa nake son a samu meye hukuncin da musulunci ya kawo a irin wannan scenario din.
Eh, ana yin haka, amma sai da wasu dalilai manya misali suke sa misali a hakan. Ana yin haka a cire irin misali abin nan da makamancin haka na maida shi wurin makabarta ko a maida shi wurin. Shi yasa ai da abin na kawo na ɗan shimfiɗa da ka shigo lokacin da na ɗan takaitaccen bayani akan daga cikin babban kuskuren da aka yi na shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai, Muhammadu Buhari wanda ya rasu. Aka je aka binne shi a cikin gidan shi. Zamani za ta iya canjawa misali ya kasance wannan gurin a zo a canza shi ko a canza shi ko a binne ko coci ko wani abu misali ko a yi wani abu ma. Kamar yadda ka faɗi a yanzu, ka ce babban gida ne, ƙila mai kuɗi ne ma sosai lokacin da yake rayu. Ya gina masallaci da abubuwa misali, har kamfani ma yana cikin gidan. To amma ga shi yanzu da ya zo ya rasu, an zo wajen rabon gado, yanzu ana ta tunani ya za a yi da gawan da yake ciki tunda an binne shi a cikin gidan. Yanzu suna nan suna ta muhawara a haƙa shi a fidda shi ne ko kuma A kewaye gurin kuma ga masallaci ma a gurin misali, ya za su yi da shi misali a ciki. Yana daga cikin abubuwan da ake son misali ko da lokaci mutane su dinga bin abin da addini ya tsara, shine zaman lafiyar mutum da makamanci. Yadda ake gani abu yana da wadata da abubuwa da makamancin sa nan gaba ki ɗaya, to zamani zai iya canjawa misali wannan gurin ya koma wani yanayi misali na abu. Wannan tambayar naka kai tsaye bani da an san ta yanzu, ka gani, amma insha Allah tun da ka je hota, in Allah ya kai mu ranar Litinin mai zuwa zan ƙara bincike a kai, zan zo zan ba da ansa wanda yake misali hakikalin ansa misali wanda yake abin da malamai suka faɗi a kai insha Allah. Ranar Litinin mai zuwa muna wannan karatun Litinin Talata, in Allah ya kai mu ranar Litinin mai zuwa ko Talata, in Allah da zan je ne bincike na hakika na ga meye malamai suka faɗa wannan magana, sannan sai na zo na faɗi wannan abin insha Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
Kana nan gwan misali in ba ka kusa suka bashi numban ka, saboda in ya bincika zai kira ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hausa na kenan.
Eh, insha Allah.
Kana nan ko?
Na
Ina.
Insha Allah.
Musa su gane ne ko kana da wani ƙarin bayani?
Ina da sai dai ɗan observation a farko, in ka je Kogi State, idan ka je nan Lokoja zuwa Okene, ina ganin 99% na gidaje, mostly na bakin titi, za ka ga kabarurruka na masu gidaje. To na samu na yi tambaya, shin me yasa kuke wannan al'ada? Sun ce suna haka ne saboda ko da an ci gado wani zai sai da gidan ko kuɗina ko wani abu, ba wanda yake siyan gidan matacce in dai an binne ka. To gidan haka zai ta zama na family kawai. Ko da aka raba shi ba a siyan gida wanda yake da kabari a ciki.
Na.
Shi ne al'adar mutanen wasu. Wasu suka yi binniya ne suna binne mahaifinsu a gidan dan saboda kar a saida musu gidan. Salamu alaikum.
Na wanda ba musulmai ba kenan ko musulmai ne suke haka?
Musulmai ne, musulmai ne.
To.
Ai kogi sosai gaba ɗaya nan gama hanyar a unguwar ma har da sunan unguwar da Gwamnati.
A lokacin Abuja na san wanda babban ne a Finko ya Allah ya masa rasuwa Finko ya yi abin nan an ɗauki gawa daga nan aka kai shi can Alfa waje aka binne shi.
To a musulunci dai gaskiya akwai abin nan sosai gaskiya. Daga ciki abin da na yi bayani misali ɗazu, ya kamata in dai musulmi ne kuma matsayinka a ɗauke ka kai ka inda sauran musulmai suke kawai, za ka ɗan samu rahamar su da abubuwa da makamancin haka. Ko don addu'a misali za a je a kai wani, shi ma bayan an kai shi misali za a ɗaga Allah kai ma wanda suke kwanci nan gurin rahama da makamancin haka. Ko da ba mutumin kirki mutum yake ba, to yana cin albarkacin wa'ancan wanda suke kwanci a wannan guri. Gaskiya ya fi. Muna fatan Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya sa mu dace. Mu salatu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، بارك على محمد وعلى ال محمد وبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وكرمت فاتحه muka sai gare ta. Duk bukatun da alkhairi Allah biya mana, Allah ya raba mu da shi, Allah ya mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, muna tasiri da salatin nan kama annabi ya Allah, da fatan da muka karanta ya Allah. Albarkacin karanta hadisan manzon ka da muke ya Allah, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dukkan wani musulmi a duk inda yake wanda yake da wata matsala ya Allah ka yaye masa, ka yaye mai ita ya Allah, ka yaye mai ita ya Allah. Duk wanda yake da wata buƙata na alkhairi ya Allah ka biya mana ya Allah. Ɗan uwan musulmai wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Na musamman kuma Allah ka jikan su, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kaburburan su, in ta mu ta Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙon ka karatun da muke yi Allah ka ba mu ikon karanta daidai da aiki da abin da muke karanta, kuma ka ba mu ikon aiki da abin da muke ji ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.